Ado Isa Gwanja, wanda aka fi sani da Ado Gwanja, jarumin barkwanci ne a dandalin masana'antar Kannywood kuma haziƙin mawaƙi. Jarumi wadda tauraronsa na ci gaba da haskawa a fagen nishaɗantarwa, ya samu karɓuwa a zantukan masoya masu bibiyan fina-finan Hausa. Kazalika yana da farin jini a fagen waƙa musamman daga mata, duba irin waƙoƙin biki da yake rerawa. Bisa ga wannan dalili aka yi masa da laƙabi da Limamin Mata. Mawaƙin yana ɗaya daga cikin fitattun 'ya'yan kamfanin White House Family wadda Adam A. Zango ke jagoranta. Adam A. Zango mai gidansa ne, kazalika shi ma mawaƙin baya ɓoye wa jama'a dangantakar da ke tsakaninsu. Ga abubuwa biyar da muke so ku sani dangane da jarumin. Na farko, shi ruwa biyu ne, duk da cewa shi ɗan asalin jihar Kano ne, mahaifinsa ɗan garin Warawa ne da ke Kano, kuma mahaifiyarsa 'yar asalin kabilar Arab ce daga jihar Borno. Na biyu shi ne karatunsa. Ado Gwanja ya yi karatun firamarinsa a makarantar Babangiji da ke Karkasara, sannan ya yi karatun sakandare a sakandaren Nasarawa. Bai samu ya ci gaba da karatunsa ba bayan sakandare. Bayan rasuwar mahaifinsa, jarumin ya shiga buga-bugar rayuwa har Allah ya kawo shi ga matsayin da yake yanzu. Na uku, harkan waƙa ya fara. Yawancin ana ganin cewa jarumin ya fara harkar, sai dai yadda ya bayyana ya fara aikin masana'antar nishaɗi a fagen waƙa. Ya ce sama da shekara 12 yake waƙa, sai dai kuma a wancan lokacin ba a san shi ba, kana bai samu kuɗin shiga studio ba don buga waƙa. Na huɗu, wane ne gwaninsa? Hakika dangantakar shi da sauran mawaƙa mai kyau ce, kuma akwai girmamawa tsakaninsu. Mawaƙin ya ce babban gwaninsa a wannan harka shine mawaƙi Aminu Dawayya. Na biyar, dalilin da ya sa ya fiye yin waƙan mata. Sanin kowa ne cewa haziƙin mawaƙi ya fiye yin waƙoƙin biki wadda ana iya ce waƙoƙin mata ne. Sai dai mafi yawancin ba a san dalilin da ya sa ya shahara a wannan fage ba. Wannan ya ma sa asalin ake kiransa wadda ya sa ma har ake kiransa da Limamin Mata. A cewar shi, dalilin da ya sa yake yin waƙoƙin mata shine domin mata su ne iyayen biki, kuma masu iya magana sukan ce inda biki ya karkata ta nan yawo ke zuba. Ku kasance da mu a wannan gidan TV mai suna MI3 TV. Kar ku manta ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.